Ana ta batu kan affiliate marketing, affiliate marketing, affiliate marketing. Matsalar mutanenmu da yawa, affiliate marketing ba komai bane face kawai kai promoting ɗin kayan wani ka samu commission a ciki. Saboda ka samu kuɗi, abu ne kawai kake buƙata ka yi guda biyu. Ko dai ka zama abin da ka ƙware ka ba da shi as a service. Misali, ka ƙware a video editing, sai ka yi wa wani video editing ya biya ka. Ka ƙware a graphic design, ka yi wani poster ko flyer ya biya ka. Ko kuma abu na biyu da za ka yi shine ya zama na ka tattara wannan ƙwarewar taka, sai ka yi bidiyo, ka yi bayani, sai ka haɗa shi guri guda as a course, sai ka siyar. Wasu su koyi video editing da wannan. Na haka su dinga biyan ka kana koya musu, ko kuma wanda yake buƙata kai masa. Na haka za ka samu kuɗi ne a ko me kake yi in dai skill ne. Either ka yi offering ɗinsa as a service ko ka yi offering ɗinsa as a product. To amma akwai yanzu ba sai ka creating product ɗinka ba. Wani yana buƙatar ya koyi video editing, ba sai kana da course da zai koyar da video editing. Za ka iya ɗauko course ɗin wasu da suke koyar da video editing, ka ɗauka ka ba wannan da ke buƙata. Shi ne kawai affiliate marketing. Kawai kai promoting ɗin abun wasu ka samu commission. Idan kai promoting abin da yake da commission mai kyau, za ka samu commission mai kyau. Idan kai promoting abin da bai da commission mai kyau, kai kaso. Amma dukkan wannan abin duk sauƙinsa, za mu ga kamar abu ne mai sauƙi, kawai kai promoting ɗin abun wani kuma ka samu commission. Eh, abu ne mai sauƙi, amma ba zai yi fara haka kawai ba. Ba za ka je kawai kai ta tura mutane link, ko kai ta posting link a Facebook, ko kai ta posting link a group, ko kai ta posting link a WhatsApp groups da wannan kawai kai tunanin sell. Dole kana buƙatar ka koyi wasu ilimai na kasuwanci. Dole kana buƙatar ka koyi yadda za ka yi sales a karan kansa. Ka koyi marketing ɗin a karan kansa. Kana buƙatar koyi conversion, ya za ka yi conversion ɗin mutum. Sannan kana buƙatar ka koyi yadda za ka yi presentation, da yadda za ka iya gabatar da kanka, da yadda za ka iya gabatar da wannan abin da kake so ka ba mutum as a solution. Dole sai ka san yadda za ka iya gabatar da abin da kake so ka sayar da mutum as a solution gare shi. Ya ga cewa eh, lalle yana da wata matsala, kuma wannan abin naka shine mafitarsa daga wannan matsala. Sai ka san da za ka iya presenting wannan abin da kake so ka sayarwa da mutum as a solution a karan kansa, sannan zai siya. Kaga duka wannan kana buƙatar ilimai ne masu zaman kansu. Wani zai nuna ma eh, yana da sha'awa, yana da interest, daga nan kuma sai kaga ya janye. Kaga duka shi ma sai ka koyi yadda za ka yi follow up, sai ka koyi yadda za ka yi handling objections. Da yawa mutane wasu za su ce ma ba su da kuɗi ko kaza, amma a hakikanin gaskiya ba kuɗi ne ba su da shi ba, su gama fahimtar tsarin ba ne. Na haka suna ko kuma suna da shakku akan kai a karan kanka, ko ba su yarda cewa wannan dama ce gare su ba. Na haka dole sai ka koyi yadda za ka yi handling waɗannan abubuwan. Na haka affiliate marketing ba kawai magana ce kawai ta posting link ko abu ba, magana ce ta ka tsaya ka koyi ilimi sosai. Shi yasa ake creating courses da za su koya mutum. Kuma idan baka dace da course mafi kyau da zai koya maka wannan skill ɗin ba, har yanzu ana jika. Ko da an sa ka a affiliate marketing platform, an baka link, ba ka iya samun sale. Shi yasa ake buƙatar ya zama ka samu course na wanda yake ƙwararre kuma ya samu nasarori a kasuwancin, kuma course ɗin ya kai standard ɗin da ya kamata a ce ya kai. Wannan yasa duba da wasu da suke kiran kansu da sunan coaches sun creating courses da yawa wanda ba su kai daraja da kuma value na courses ba. Na ga dacewar na yi course da ke koyar da affiliate marketing, kuma alhamdulillah na yi course wanda zan iya cewa a Afirka ban san wani course kamar sa ba. Domin na yi ƙoƙari gurin zamanantar da affiliate marketing ɗin, zamanantar da damammaki da suke cikin affiliate marketing, da kuma zamanantar da hanyoyin da za ka samu kuɗi a affiliate marketing. Kuma ba ni a course na ba iya affiliate marketing na concentrating ba, na mai da hankali hatta kan yadda za ka yi sales, yadda za ka iya sayar da kowane irin product online, yadda za ka iya sayar da kowane irin product offline, yadda za ka iya sayar da duk wani abu a fili ko kuma a ɓoye, either online ko kuma a kasuwancinka na zahiri. Duka ne duka course ɗina ya concentrate akan wannan. In dai za ka yi kasuwanci ne siya da siyarwa, course ɗina yana da alaƙa da abin da kake yi, kuma course ɗina course ne da zai taimake ka a wannan ɓangaren. Course ne wanda overall marketing wannan course ɗin ya tattara. Overall, in dai kuma kana neman customers ko wani abu a wani skill da ka ƙware, course ne wanda ya koyar. Baka buƙatar ka shiga courses wanda za su koya ma yadda ake monetizing skill ɗinka ko wani.
Mubarak, bismillah. Kai kana son ka san everything about affiliate marketing.
To ka tsaya ka nutsu, ka ɗauko biro, ka ɗauko takarda, don za mu shiga business ɗin insha Allah. Ga wanda bai sani ba, sunana Abu Bashir. Ina koyar da yadda ake affiliate marketing a taƙaice kenan, tunda yanzu affiliate marketing ɗin za mu koyar. Ba wai iya affiliate marketing nake koyarwa ba. Wanda suka sani sun san yadda abubuwan suke. Amma idan kana son kuma ka sani better, ka duba videos ɗin da suke ƙasan channel ɗin nan nawa, insha Allahu za ka amfana sosai sosai. Bara in aje ki. Da farko dai ya kamata a ce mun san ma menene affiliate marketing ɗin, tunda jin shi kawai muke yi. Ko? Let's assume kawai jin shi muke yi. Well, affiliate marketing a taƙaice, like ba na son in ja bidiyon nan sosai saboda na fi son a yi abu kawai a gama. Affiliate marketing kawai yana nufin dillanci, dillanci a cikin waya ko kuma a cikin kwamfuta. A taƙaice kenan. Idan ba ku gane ba kuma, zan yi muku bayani da kyau yadda za ku gane. Ku yi haƙuri da Allah, tana ta damuna. Kamar yadda na fara yi muku bayani, na ce affiliate marketing yana nufin dillanci. Misali, na tabbata a cikin ku akwai waɗanda suke tafiya, misali a ce daga Kano zuwa Kaduna ko kuma wani garin. So in dai tasha za ka je ka hau public mota wanda za ka biya kuɗi irin Kano Line ko kuma motocin haya dai su kai ka gari, dole za ka ga kana zuwa tasha ɗin za ka ga irin 'yan kayan nayin nan suna tare ka: ina za a? Abuja ne, Abuja ne, Lagos ne, a gane? Za ka ga wani ya ma riƙe maka jaka, in ka gaya mai inda za ka je sai ce ka bi shi, sai kai ka motar tashar. Misali a ce Abuja za ka je, before you know it kawai za ka ga ya karɓi jakarka ya ce, "Alhaji, biyo ni." So yana biyo ka, in kuɗin motar 7,000 ne daga Kano zuwa Abuja, za ka biya 7,000 ɗin kamar yadda kowa yake biya. Amma in ka lura da kyau, ka nutsu da kyau ka gani, za ka ga direban kafin a tashi, kafin a fara tafiya a motar, za ka ga direban ya ɗauko irin wata 200 ko 500 ya ba wa irin masu kayan nayin nan. So kaga wannan kawai kamar ihsani direban ya wa shi wancan wanda ya kawo mai kwastoma. Ba wai a cikin kuɗin da kuka biya na motar aka cire aka bashi ba, a'a, kawai wannan mai kayan ne ya ji kawai ra'ayin bari ya bashi tunda ya kawo mai mutum. Kun ga wannan ɗan kuɗin da kuke gani, in a ce a rana ya kawo wa mutane 10, direbobi ya kai musu mutum 10, ka lissafa ɗari biyar biyar ake bashi. Kaga ya tashi da nawa? Ya tashi da kuɗi ba laifi wanda zai sustaining ɗin shi a ranar. So wannan business ɗin da yake kusan zan ce muku mu ma affiliate marketing shi muke yi, kuma a haka muke sustaining, muke samun kuɗi, kuɗin da in an ce za ka samu ma a internet za ka ga kamar kawai ƙarya aka yi maka. So ba na son na cika ku da surutu. Bayani ba zan yi wani dogon bayani akan me ma'anar affiliate marketing ɗin ba. In dai kun fahimta, ina ganin kawai mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan. Amma in summary, kawai ku sani cewa affiliate marketing aikin shi shine haɗa mai kaya da wanda yake son siyar da kaya. In ya haɗa su a tsakiya, sun yi kasuwancin nan, an siya, wanda ya siyar da kayan nan ya fitar da shi ya ɗan bashi wani ɗan ihsani. A taƙaice kenan. So amma kamar yadda na gaya muku, affiliate marketing mostly a cikin internet ake yi, a cikin waya ake yi. So amma ta yaya za ka tallata kayan? Ya kamata mu san wannan abin. Kuma sannan ya kamata mu san a ina za ka nemo kaya. Sannan ya kamata mu san wani irin kaya ya kamata ka tallata. Kun ga abubuwa guda ukun nan? Insha Allah su za mu focusing a cikin video ɗin nan gaba ɗaya. Ya kamata ka san wani irin kaya za ka tallata. Sabgar nan ta siyar da kayayyaki online, kaya sun kasu kashi biyu. Ku nutsu da kyau ku ji ni, ku rubuta in za ku rubuta. Akwai kayan da ake ce musu digital products, akwai kuma kayan da ake ce musu physical products. Wayannan abubuwa guda biyun kaf internet, ko kuma in ce kaf duniya, su ne products ɗin da ake tallatawa ake siyarwa. Kar ku damu, zan muku bayani akan menene digital and physical products biiznillah. Amma kar ku manta ku danna mun subscription button, sannan kuma ku danna ƙararrawar nan yanda in dai na saki sabon video irin wayannan Ku ne za ku fara kalla. Kuma kun san kamar yadda ake cewa the most successful people a kowane business su ne mutanen da suka shiga business ɗin nan da farko kafin ya cika. I will highly recommend ku danna min subscription button saboda ci gaban ku da ci gabana. Daga sunansu ma za ka iya fahimtar su. Wancan aka ce maka digital products, ma'ana kenan products ɗin da suke a cikin waya ko a cikin internet, products ɗin da kayan da ba za ka iya taɓawa ba, kayan da kawai sai dai ka gan su ka amfana da su a cikin waya. Kamar misali littafi amma na cikin waya kamar PDF. Ana siyar da littattafai da kuɗaɗe manya. Wani lokacin za ka ga littafi amma iya online kawai ake karanta shi, za ga ana sayar da shi 50,000, 20,000, 30,000, ya danganta. So wannan yana ɗaya daga cikin examples ɗin digital products. Kamar online course, na tabbata a cikinku akwai high probability kun taɓa siyan online course. Ba ba ku course ɗin aka yi ba aka ce ungo ku ci ko ku yi amfani da shi, no. An ba ku access ne, kun je kun kalli videos ko kuma kun karanta wasu takardu, kuma aka karɓi kuɗinku. Kun ga an riga an siyar muku da digital product kenan. I hope I'm communicating. Ya kamata dai kawai ku san cewa digital products wayannan products ne ko kuma kaya ne a Hausance wanda ba a taɓa su, ba a feeling ɗinsu, sai dai ka gan su ko ka consuming ɗinsu a iya online ko a waya ko a cikin internet ne. Amma ba kaya ne wanda za a kawo maka riga ka sa ba ko hula ko glass ko waye, no. So na tabbata yanzu kun gane menene digital product. So sai physical product. Shi kuma physical product shine opposite din digital product. Kamar waya, kamar wannan microphone din yanzu, kun ga ina taɓa ta yanzu, ina video da ita, ina amfani da ita, shine physical product. Kamar glass, hula, riga da sauransu. Wayannan su ne ake ce ma physical product. Kun ga duk abin da zaka siyar a duniya dole kenan zai fada either ya zama digital product ne abin nan ko kuma ya zama physical product din ne abin nan. So amma yau a affiliate marketing din nan da zan koya muku, za mu yi focusing ne sosai a cikin menene digital products, kuma ya za mu samu digital products ɗin nan, kuma sannan ya za mu tallata su har mu samu kuɗi da wannan affiliate marketing ɗin. Ina son na ƙara sanar muku da cewa in dai ka tsaya har ƙarshen bidiyo ɗin nan, ina mai tabbatar maka za ka san komai akan affiliate marketing. Idan kuma har ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe baka san komai tattare da menene affiliate marketing ba, dan ina tabbatar maka har duniya ta naɗe ba za ka taɓa sanin menene affiliate marketing ba. Saboda me na ce haka? Saboda I will try as much as I can na fasa muku baƙin from A to Z, ku gane shi in a simple language. Kuma sannan zan nuna muku strategy guda ɗaya, although akwai strategies sun fi 10 yadda mutane suke siyar da kayayyakinsu da through affiliate marketing. Amma ni zan ba ku process guda ɗaya ne saboda it's effective. Kuma sannan bana son na ba wa mutane strategies kala-kala saboda za ka rikice ka rasa wacce ma za ka yi amfani da ita. So in every abu an fi son mutum ya tsaya ya zaɓi strategy guda ɗaya, ya kuma bita, kuma ya amfani da ita. Masu amfani da forex ko kuma 'yan crypto za su fahimci abin da nake nufi da ka samu strategy ɗaya, ka yi locking ɗinta down, kuma ka bi ta, ka ƙure ta, za ka ga abin mamaki. Tom, ina tunanin mun san menene digital products kuma mun san menene physical products. Yanzu sai mu yi ci gaba da bayani yadda za a yi ka samu wayannan products ɗin har ka tallata su. So amma kafin mu shiga nan, bara na yi muku wani ɗan bayani ku fahimci yadda kasuwancin ma yake gaba ɗaya. Allah sa mage ta bata damun ku. Na tabbata wanda kuke kallon videos ɗin nan, a cikin ku akwai, kun ce da yawan kuma kuna kasuwanci. To ta yaya ake kasuwanci? Duk wani wanda ka gan shi ya je kasuwa, ya buɗe shago, ya zuba kaya, to ina mai tabbatar maka yana jiran mutane ne su shigo kasuwan nan, su shigo shagon shi su siyi kaya. Akwai abin da muke cewa traffic, ko kuma ku ji ana go slow. Traffic dai a A broken English ana ce mai go slow. Go slow kuma kusan zan ce kowa a Najeriya ya san ma menene go slow. Za ka je titi ka ga an cika ɗin nan motoci da mashina da babura, ka ga traffic ya riƙe. Wannan shi ake cewa go slow. So kowane ɗan kasuwa yana son go slow ɗin jama'a a cikin kasuwancinsa, saboda through that go slow ne za ka samu waɗanda za su siyi kayanka, ko ba haka ba? Amfanin kasuwa kenan. Dan yanzu idan na ce muku ku mun bayani menene kasuwa a kalma ɗaya, na tabbata za ku ce kasuwa guri ne wanda masu siyar da kaya da waɗanda suke siyar da kaya suke haɗuwa don su yi cinikayya, a Hausance kenan. Kuma a kowane yare haka ne definition ɗin kasuwa. So kun ga kenan da a ce babu mutane, kasuwa ba za ta zama kasuwa ba. Da a ce babu mutane, ba wanda zai zo ya kasa kayansa ya tunanin zai siyar da kaya. So kun ga kenan amfanin kasuwa ɗaya ne, tana tattara jama'a. Wannan jama'ar da ta tattara shi ake cewa traffic a yarenmu na affiliate marketing. So duk inda ka ji an ce traffic, ana nufin dandazon jama'a kenan, dandazon jama'a. So kaga yanzu a matsayinka na misali kana son ka sayar da wannan microphone ɗin, ba za ka zauna a ɗaki ba kawai ka ce ga microphone nan ina son na siyar. Dole sai ka fita ka nemo jama'a. Jama'a da kake tunanin kuma suna buƙatar microphone su ne za su siyi wannan microphone ɗin. Yaya za a yi ka samu jama'a? Wannan abin kaga kenan dole sai ka fita kasuwa, ka buɗe shago, ka kama shago, ka saka wannan microphone ɗin a kasuwa. Duk wanda ya zo wucewa ka dinga "Ina sayar da microphone, ina sayar da microphone," har Allah ya sa wani ya zo ya ga microphone ɗin ya siyar. Shine kasuwanci. Misali, akwai wannan microphone ɗin an baka as an affiliate marketer, an ce ka je ka siyar da ita. Kun ga wannan wani product ne? Ina jiran ku gaya min a comment section, wannan wani product ne? Kan na wahalar da ku, wannan physical product ne, ba digital product ba, tunda me ina taɓawa ina gani. So amma as an affiliate marketer za ka iya promoting ɗin kowane product. To yanzu misali ni affiliate marketer ne, ina son ne promoting ɗin wannan microphone ɗin. Na farko ina buƙatar traffic. Yanzu na ɗauko wannan microphone ɗin, sai na je wajen traffic, jama'a, dandazon jama'a, sai na saka ta, na fara ihu ina "Ga microphone, ga microphone." Kun ga misali an jama'an nan mutum 1000 ne, ina da mai tabbatar muku da cewa za a samu wanda yake son microphone nan kuma zai siya. Kun ga kasuwanci ya kulli kenan. So duk wani affiliate marketer, ina ƙara gaya muku, duk wani affiliate marketer inda yake sayar da product ɗin shi, amfani yake yi da abu guda ɗaya. Kuma wannan abun ba komai bane face social media. Social media tana da matuƙar ƙarfi, tana da matuƙar amfani, saboda kusan social media ta fi kasuwa. Dalilin da yasa na ce muku social media ta fi kasuwa, ka je ka tambaya kowace kasuwa a garinku ko kuma a duniya, babu kasuwar da mutane biliyan 1 za su shige ta a rana, babu ita, ba zai yiwu ba. Amma a social media za ka ga a shagon, a pejin mutum ɗaya, za ka ga yana da views biliyan 1. Idan kuka je YouTube haka, za ku ga mutum a video ɗin shi guda ɗaya za ka ga 1 billion views. So ba inda mutane za ka tattara su ka ce su kalli abu guda ɗaya da ya wuce internet a dai zamanin nan da muke ciki. So kaga internet ya zame mana gurin da yake tattara mana traffic. Kun ga kenan mu yanzu ba mu da buƙatar, as an affiliate marketer, ba mu da buƙatar mu je mu kama shago ko mu shiga kasuwa. Muna ɗaki a kwamfuta ta, zan ɗauko kayan da nake son na promoting, kuma na promoting ɗinsu successfully, ya je wa mutane dubun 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 dubu kuma su siye wannan abun ba tare da na yi ciwon kan rana ba, ba tare da na sha ihu a kasuwa ya ku zo ku siyi kayayyaki na ba. An sauƙaƙe mun komai from A to Z. Saboda me kawai? Saboda akwai social media. Ya kamata ku san cewa affiliate marketer ba za ka samu ko sisi ba idan ba ka da source of traffic. In ba ka da inda aka samu jama'a, ba za ka siyar da abu ko guda ɗaya ba. Kar ku damu, insha Allah zan nuna muku yadda za a yi ko da a ce baka da followers a Instagram ko social media guda ɗaya, za ka samu leads, za ka samu, ma'ana jama'a kenan, su shigo shagonka har su siyi kayan nan. So amma kafin nan ina son ƙare muku bayani ne kusan yadda abubuwan suke gaba ɗaya kafin in shiga kwamfuta ta in nuna muku inda ake yin komai. Kun ga yanzu ni Abu Bashir, A wannan YouTube page ɗin nawa, ina da mutum da suke subscribing channel ɗin nan tawa sama da mutum 5,000. Idan ka je TikTok ɗina, ina da mutum wanda suke following ɗin wannan manhajar ta TikTok sama da mutum 67,000. Kun ga ba ƙaramin namba ba ce, mutum dubu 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 sittin da wani abu. Kun ga kuwa akwai dandazon jama'a, ina da traffic mai zaman kanshi. So ni shi yasa abin ya zame min mai sauƙi idan zan siyar da komai, saboda already ina da tarin jama'a wanda in na posta abu ina buƙatar su gani kenan, kuma duk abin da na posta yana zuwa musu. So kun ga kenan zai zame min abu mai sauƙi idan ina son na sayar da wannan microphone ɗin. Zan ɗauko wayata ne, zan yi bidiyo in ce microphone ɗin tana da kyau, 60,000 na siye ta, duk mai son ya siya ya bada 50,000, na mai ragin 10,000. Zan yi posting, ina mai tabbatar muku kafin ranar ta ƙare wannan abin ta an siyar da ita an gama. Kun ga me kenan? Na riga na yi kasuwanci na, saboda me? Ina da traffic a hannu, zan juya duk yanda nake so in juya su, kuma za su juyu, saboda kasuwanci muke. Dole a cikinsu akwai mai buƙatar wannan abun. A cikin ɗan adam 60,000 dole za ka samu wanda yake buƙatar microphone ɗin, kuma yana da kuɗin a hannu. So wannan a taƙaice kenan, as simple as that. Kuma kun ga kenan ni yanzu ko me zan sayar a internet ba zai ban wahala ba. So amma kar ka damu idan baka da followers kamar ni, saboda na fara siyar da affiliate marketing products ina ne tun kan na samu follower 100 ma a cikin internet. Ta yaya? Kar ku damu, zan nuna muku. Abin da nake son ku sani a wannan phase ɗin kafin mu shiga na gaba shine, kun san cewa kun san me digital product, kun san me physical product, kun san kuma me traffic, kuma kun san dole sai da traffic kafin ka siyar da komai, ko ba haka ba? Yanzu zan nuna muku yadda ake samun traffic din, sources of traffic kenan. Sources of traffic, a iya sani na da na sani, guri uku ake samun sources of traffic. Guri na farko shine ka zama influencer kamar ni. Ina da tarin jama'a, ba wani kaɗai ba, irin su Abis Fulani, irin su ga nan dai, duk wanda yake da followers da yawa dai ya zama influencer. So in dai kai ba influencer ba ne, abin da ya rage maka shine bai fi zaɓi biyu ba. Zaɓi na farko shine ka nemo influencer nan, ka ba shi kuɗi, ka ce ga kayan tallanka, kana son ya maka tallansu. Shi kuma zai maka talla, ya maka bidiyo, ya saka, ya sa mutane su zo wajen ka su siyi kayanka. Kaga kenan baka da followers, amma kuɗinka ya maka aiki, ka biya mai followers ya zo ya yi maka advertisement, kuma successful advert, ko baka ba? Zaɓinka kuma na ƙarshe, idan baka son ka biya wannan mutumin, shine fa dole sai ka ciro kuɗi ka biya Instagram ko Facebook ko TikTok ko kowane social platform, ka biya su kuɗi, ka yi running ɗin advert, sun jawo maka jama'a kenan, sun shigo shagonka ko pejinka, sun ga wa'annan products ɗin da kake siyarwa, kuma aka yi sa'a su siya. So kun ga hanyar nan guda uku da na gaya muku: ko dai ka zama influencer, ko dai ka nemo influencer ka biya shi kuɗi, ko dai ka zaro kuɗi kai running ɗin advert. Ita ce hanya guda uku wacce ni personally na sani wanda ake nemo jama'a su shigo su siyi kayanka. Idan kuma kun san wasu hanyoyin batun wa'annan, da Allah ku faɗa min a comment section, saboda duka mu ƙaru, da ni da ku da wasu waɗanda suke kallon video ɗin nan. So I hope yanzu affiliate marketing ya fara warware muku, kun fara gane yadda abubuwan suke. Na farko za ka nemo product, na biyu za ka nemo traffic, mutane kenan, sannan na uku za ka siyarwa da wa'annan traffic ɗin wannan product ɗin naka. So amma ya kamata ka san wani abu: iya yawan traffic ɗinka, iya yawan cinikin fa da za a maka. Idan mutum 1,000 ka kawo, misali a ce mutum 10 sun siya, to fa kaga in mutum 2,000 ka kawo, mutum 20 ne za su siya. Haka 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 lissafin yake, ka gane? So yanzu misali ka nemo product ɗin da kake son ka tallata, dubu misali 10 ne, ko kuma misali a ce 20,000 ne. Sai wanda yake sayar da product ɗin nan ya ce maka in dai ka kawo mai mutum ɗaya siya, zai baka kyautar 10,000 a ciki. Kaga kenan duk sales kana da ₦10,000, ko? So kaga yanzu idan kai sale 10, In ka kawo mai mutane 10 suka siya, kan ka ce mai ka samu 100,000, ya samu 100,000 bakin ka alekon. So yanzu ka auna min, dan Allah ka auna min, ka nemo product wanda kake samun 10,000 10,000 in return commission ɗinka, kuma a ce dir a kullum zaka dinka siyar da product 10, kaga kenan kullum kana da 100,000. Waye zai ce maka kai aikin gwamnati da za a biya ka 45,000 kuma ka yi? Dan Allah, ba sai ka ji kamar ka kifa mai mari ba. So haka affiliate marketing yake, kuma haka ake samun kuɗi da affiliate marketing. I hope I'm communicating. Duk wani mai question ya saki question ɗin shi a comment section, kuma kar ku manta ku danna subscription button, saboda a channel ɗin nan kusan zan ce it's a blessing to Arewa gaba ɗaya, insha Allah. So kamar yadda na muku bayani, digital product za mu yi focusing a kai akan wannan affiliate marketing ɗin. Na tabbata kun san me digital product, ina ta maimaita muku. Digital product zai iya zama course da za ka siyarwa da wani ka samu kuɗi kamasho a ciki. Sannan zai iya zama PDF, littafi, zai iya zama application ne, in mutum ya sign up za ka ɗan samu wani ɗan kuɗi. Zai iya zama kuma kamar website ne. So nan bari in baku example ɗin wani website da na yi musu affiliate marketing. Duk mutum in ka kawo, ka yi referring ɗin shi, ya yi rajista da kamfanin nan, za ka samu 2,500. Shi kanshi wannan wani irin affiliate marketing ne. Kun ga in ka kawo mutum, kai convincing ɗin mutum ya zo ya yi rajista through wannan abin, za ka samu kuɗi, za ka samu 2,500. Ko shi ka riƙe, za ka ga ka samu kuɗi da yawa. Yanzu bara muku example ɗin, mu je wannan website ɗin wanda yake da suna Odaily. In ba ku san me Odaily ba, ku je previous video ɗina, zan aje link a ƙasan bidiyon nan, zai kai ku Odaily ku ga wannan bidiyon, ko kuma za ku ga alamar next video a saman screen ɗin nan, sai ku danna, zai kai ku wannan bidiyon, sai ku je ku kalla. So kama ba tare da ɓata lokaci ba, bara in kai mu wannan website ɗin ku ga abin da yake ciki. Kun ga yanzu mun shigo wannan website ɗin, kun gani yanzu ma haka ina da 12,500. Wasu ne suka yi rajista da link ɗina da na kawo su, su kuma website ɗin suka bani kamasho ɗina, na riga na cira. Kun ga yanzu a satin nan, ranar Friday ɗin nan, wannan February ɗin, ran Juma'an nan, zan karɓi 169,000, zan karɓi 19,000, zan karɓi 9,000. Kun gani duk wannan kuɗin pending, ba ku ga an saka pending a nan wajen ba? Inda kuka ga an saka pending, za su turo min kuɗi na kenan. Wannan shine ɗan adadin kuɗi ne wanda through my affiliate link, wanda mutanen da suka yi signing in suka shigo through wannan abin suka samu wannan ɗan kuɗin. Yanda za ku fahimta daidai, bari in nuna muku top affiliates gaba ɗaya wannan platform ɗin wanda suka fi kowa kawo musu jama'a. Ina ɗaya daga ciki. I think in ban zo na, ina jin ni ne na bakwai, amma bari in duba in gani, mu gani tare gaba ɗaya da ni da ku, saboda na kwan biyu ban ma shiga na ga list ɗin ba. So kun gani, kamar yadda na gaya muku, ni ne Albashir ɗin nan. Kun gani, ne mutum na bakwai a cikin top 50 affiliates ɗin nan. Mutum wayannan affiliates ɗin, kun gani, mutane 50 ni ne. Kun gani aka sa your rank is 7. Kun ga na kawo musu mutane wajen nawa ne, nawa na kawo musu mutane. In kuka lura, kun ga top affiliate wannan Franklin Emmanuel na, maybe in kuna duba YouTube za ku gan shi ma yana yawan magana akan affiliate marketing. Franklin Emmanuel sunan shi, ni na san gaya. So kun ga ya kawo musu mutane adadi wajen mutum 3,000 ya kawo musu. To kun ga inda ku lissafa kuɗin da ya samu, kun ga mutum 3,500 ya kawo musu. Ƙarfin affiliate marketing. Bara mu ga kuɗin da ya samu. Duk mutum, kun ga mutum 3,517 ya samu ko? To kowa a nan ya ci 2,500, ₦2,500 a kansa. Sai ku gani, 8,700,000 ya samu. Kuma ina mai tabbatar muku bai fi shekara 2 ba da wannan abin gaba ɗaya. Kun ga wannan mutumin ku ne, probably kun san shi, da yawan kuma kun san shi, kun san Mubaraki yayi. To kun ga Mubaraki shine na biyu a nan, ya kawo mutum 1,271. So haka haka, wannan kaɗan ne daga cikin affiliate marketing. Wannan affiliate marketing ne kawai na ya zan cewa abin na website, kun gane? Sannan kuma akwai affiliate marketing kala-kala. Wannan website ɗin da na nuna muku kaɗan ne daga cikin play maku.
Wannan course ɗin da na yi na affiliate marketing complete blueprint ne gaba ɗaya.
Wanda zai koya maka yadda za ka samu customers online. Kuma course ɗin, idan ka duba darajar da take cikin wannan course ɗin da kuma farashin wannan course ɗin, za ka ga har yanzu idan misali ka kai paying ka mallaki course ɗin, baka biya kaso 1 bisa 1000 na darajar abin da za ka koya a course ɗin ba. Course ne wanda idan ka tsaya jinkiri misali, ko kuma ka ce ai ni ina ganin bara ko ba yanzu ba, ko ina ganin in na ɗan samu ‘yan wasu kuɗaɗe zan fara, kai wa kanka babban asara. Saboda course ɗin course ne wanda duk jinkirin da ka samu kamar asara ce kai wa rayuwarka. Course ne wanda na tattarar da courses ɗina da dama. Domin a ciki kaga in kana son ka nemi course da za ka koyi video editing, course ɗin ya haɗa. Idan kana neman course da zai koya maka graphic design, course ɗin ya haɗa. Idan kana neman course da zai koya maka yadda za ka yi sales da yadda za ka tattauna, saboda gaba ɗaya kasuwanci is art of communication, tattaunawa ce. In kana son course da zai koya maka wannan tattaunawar, wannan course ɗin ya haɗa. Sannan akwai Facebook ad. In kana son course da zai koya maka sponsor ad, wannan course ɗin shine lamba ɗaya. Akwai WhatsApp marketing, shi ma babban ginshiƙi ne wanda idan ka iya shi za ka samu kuɗi sosai a kasuwancinka. Na haka in kana buƙatar shi ma ka koyi wannan, wannan course ɗin shine lamba ɗaya kuma shine perfect option gare ka a wannan lokaci. Na ku har kullum Umar Dai nake cewa ma'assalam. Idan kuma kana buƙatar wannan course ɗin, ka iya mun magana a DM ɗina. Na gode.
Nan wasu testimonial ne da za su tabbatar mana cewa affiliate marketing lallai kasuwanci ne da kowa idan ya yi yana da riba kuma ana samu. Wannan, "Congratulations Aisha Ahmad, you have received a payment of 81,000. Na gode sa, Allah ya saka da alkhairi, ya kyautata ƙarshen ka, ya kawo mace ta gari, ya ji ƙan mahaifanka da duk da duk wata ina jiran a bani 18K, amma wallahi ba ruwana da salary." Wannan mace ce take promoting course na affiliate marketing a Sell Rocket. A sati ta cire ₦81,000. A wata albashinta ₦18,000. Kaga yanzu imagine kawai affiliate marketing ya zama mata kasuwancin da zai dinga bata ninkin abin da take samu a wata. Yanzu har ya zama tana dogaro da shi ta bar albashinta. Ga wannan ya yi making 234,000 a sati. Ya ce, "Ni ɗan bautar ƙasa ne, wato NYSC corper. Ina making 7 months allowance na a cikin sati ɗaya." Tunda ya yi making 234,000, abin da ake bashi a NYSC 33,000. Kaga in ka buga sau uku zai zama 231,000, wanda a cikin sati ɗaya ya making wannan kuɗin. Sannan wannan ya ce, "Alhamdulillah, my weekly payment received, thank you everyone here." Sannan ga shi ma wannan, "Alhamdulillah, I made a sale just enough to send sub away." Ga wannan shi ma ya yi making 141,000 a sati. Wannan Abdulkarim Isiyaku ya yi making 450,000 just in a week. Na haka affiliate marketing kasuwanci ne da ake samu sosai a cikinsa. Ga wannan Muhammad Buhari Mahmud ya yi making 450,000. Ga wannan Ibrahim Yunusa ya yi making 81,000. Ga wannan ya yi making 90,000, 80,900. Ga wannan ya yi making 295,000 in just a week. Wannan ya yi making 125,000 in just a week. Da me suka yi making wannan kuɗin? Promoting ɗin kayan wasu. Shi kasuwanci gaba ɗaya akwai abubuwa guda biyu da suke involving a kasuwanci. Duk kasuwanci dole ana yin sa ne ta hanyar saida wani abu. Idan ka san yadda za ka siyar da abun nan naka ga mutane da yawa a lokaci ƙanƙani, za ka iya samun kuɗi mai yawa. Yanzu affiliate marketing ana promoting kamar course ne. Course ɗin nan is a digital, ba ɗaukar sa ake ba, tura wa mutum ake. Za ka iya siyar da guda 20 a lokaci guda kuma kowanne ya yi receiving. Ka ga course ne za ka iya samun kuɗi a cikin lokaci ƙanƙanin lokaci. Ka ga idan ka dage, course ne wanda zai iya canza rayuwarka gaba ɗaya. Ka ga yanzu idan misali kai promoting wannan course ɗin na Hausa Affiliate Success Formula, kai promoting ɗinsa aka samu sale 20 misali a sati. Ka ga ka tashi da 240,000, imagine.
Kaga yanzu in ka buga wannan, in duk sati za ka yi promoting guda 20, kaga a wata za ka iya samun 960,000. Kaga cikin sauƙi by promoting wannan course ɗin ka zama millionaire. Don haka wannan course ne da za ka iya promoting cikin sauƙi kuma ka samu commission mai kyau, kuma rayuwarka ta canja, matsalolinka da buƙatunka na kuɗi su warware insha Allahu. Sannan wannan da muke yi a YouTube free class ne. Akwai advanced course inda za ka koyi komai da komai cikin sauƙi da sauri, wanda wannan advanced course ɗin ₦20,000 ne. Wanda yake da buƙatar wannan advanced course ɗin ya duba link na wannan bidiyon da yake kalla. Akwai link ɗin, sai ya clicking, sai ya join wannan advanced course ɗin, ko kuma ya making payment ta wannan account number da yake gani a kan screen ɗinsa. Idan ya yi payment, sai ya turo receipt ɗinsa a lambar da yake gani a kan screen ɗinsa. Zan ba shi access ga wannan course ɗin. Naku har kullum Umar Daneji, CEO Daneji Academy, nake cewa ma'assalam, mu haɗu a.